Muna yi wa kanmu wasiya mu koya wa 'ya'yanmu zikiri, mu koya musu ambaton Allah, su san girman Allah. Ku koya 'ya'yanku san addu'a shiga ban ɗaki, su san addu'ar fita daga ban ɗaki, dan ban ɗaki gidan shaidanu ne. Da yawa cikin iyalanmu suna gamuwa da fitinar shaidanu a banɗakunan gidajenmu. So mu koya wa 'ya'yanmu zikirin safe, zikirin yamma, zikirin shiga gida, zikirin fita. Idan yaro zai kwanta bacci, uba ka daure ka je ka ce kun yi zikiri, ku yi salatin annabi kaza, ku yi subhanallahi kaza, ku yi qul huwallahu kafa uku, falaki kafa uku, ku shafa. Duk wanda yayi akwai alawa da zan bashi a gobe. Ka koya musu yau da gobe da kai da mahaifiyarsu, sai ga gidanka yana tashi a cikin ambatan Allah, sai ga 'ya'yanka suna da tsarki. Amma yaranmu sun iya waƙoƙi, yaranmu sun iya dukkan abubuwan da ake na zamani, sun san sunan masu abin nan a gidajen rediyo, sun san sunan yan fima-fimai, amma ba su iya salatin annabi ba, ba su iya zikiri in za su shiga gida ba, ba su iya zikiri in za su fita gida ba, ba su iya zikiri in za su shiga banɗaki ba. Me ye amfanin ka kana rayuwa da 'ya'yanka baka gina su akan wannan tsari ba na son annabi sallallahu alaihi wasallama da biyayya da shi da ɗora 'ya'yanka akan zikiri na ƙwarai, wanda in dai albarka ake samu ba za ka so ɗanka albarkar Allah ta kubuce masa ba. Ya ku yan uwana, muna fatan Allah ya ɗora mu akan ambatansa ambato mai kyau. Kada mu manta da azkarus sabahi wal masa. Akwai zikiran da ake da safe, akwai wanda ake da yamma. Kullum musulmi sai yayi zikiri. In ka ga baka zikirin safe baka na yamma, wallahi ka tuhumci imaninka, ka tuhumci imaninka. Akwai zikirin safe, akwai zikirin yamma, akwai na kwanciya bacci, akwai na farkawa daga bacci, akwai na shiga masallaci, akwai na fita, akwai na shiga kasuwa. Kai duk wani motsi da zaka yi akwai zikiri. Yana maka wasiya da samun littafin Hisnul Muslim, zai warkar da kai daga dukkan wannan matsaloli gaba ɗaya. Yana nan an fassara da Hausa, an fassara da Turanci, an fassara da dukkan yarurruka don mu amfana da shi. Allahumma.